المبعوث رحمة للعالمين، الذي ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صل اللهم وسلم وبارك وعنم عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya yi mana arziki da sake haɗuwa a cikin wannan takaitacciyar daura tamu da take gudana a wannan masallaci mai albarka cikin fannoni na ulumul ala da abubuwan da suka yi kama da haka. Alhamdulillahi, yau za mu ci gaba da karatun littafin Nazmul Waraqat, wanda an riga an sani mun fara karatunsa a satuttuka da suka gabata. Alhamdulillahi, kuma mun karanta abuwa da yawan gaske, wanda a yau insha Allahu za mu tashi a cikin babul khas. A duk da ni na manta inda aka tsaya, amma tun da ana batun na
Za mu tashi wa haddul istisna'i.
Wa haddul istisna. To alhamdulillah. To alhamdulillah, a baya a cikin babul khas mun yi bayani a wancan zaman akan abin da ake nufi da al-khas da kuma at-takhsis. Akwai bambanci tsakanin al-khasu da kuma at-takhsisu. Al-khas lafazi ne da yake nuni ala shay'in bi ainihi aw bi adadihi. In aka ce khas, shine lafazin da zai yi nuni zuwa ga wani abu akan kansa. Wannan shine khas. A misali, ma qama ko qama talaba illa zaida, duk ɗalibai sun tashi banda Zaidu. To kaga a nan zaka iya cewa a Zaidu ya zama shine an yi ishara, an kassasa shi cikin wannan am ɗin bi ainihi, ko kuwa ka ce akrim 20 ɗaliban, girmama ɗalibai guda 20. Kaga an kassase ɗalibai guda 20 daga cikin umum na dukkan ɗalibai. Kaga wannan bi adadihi kenan. Amma shi kuma at-takhsis, a bambancinsa da al-khas, shi at-takhsis yadullu ala al-fa'il, shi wannan yadullu ala al-lafaz, yana nuni ne zuwa ga wani lafazi bi ainihi aw bi adadihi. Amma shi kuma takhsis yana ishara ne zuwa ga wato wasful fa'il, wato sufanta shi wanda ya yi aiki ne da keɓe shi da wani abu. Kuma a zaman baya mun yi bayani akan cewa a taksis kashi biyu ne, ma ya zamo muttasil ko ya zamo munfasil. Ko an ambaci cewa in ka ce muttasil, kamar a ce wal asr, ko ina ga Malam Khalil ka kawo wannan sura ma, wal asr innal insana lafi khusr, ko illal ladzina amanu. Kaga wannan muttasilun ne. Akwai kuma wanda zai zama munfasil, ko innal insana khuliqa halu'a iza massahul sharru jazua, ko wa iza massahul khairu manu'a, sai mai illal musallin. Kaga wannan ya zama munfasil, wato shi zaka iya cewa takhsis ne munfasil, ya zo bayan an ambaci wasu siffofi da yawan gaske na sifata am ɗin. A sannan mun faɗi cewa shi takhsis Yana kasancewa at-takhsisu bi sharti, ko mun yi maganan at-takhsisu bil wasfi, a sannan kuma at-takhsisu bil istisna'i. Takhsis yana kasancewa a bi sharti, ko wato ya zama za a samu wani uslubi na sharaɗi da zai yi taksisin wani am. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, ko fakatibuhum in alimtum fihim khaira. In alimtum, ko wanda suke neman ku musu mukataba cikin bayanku, bayanku da suke neman mukataba, ku rubuta musu cewa sun fita daga tsarin bauta. Sai aya ta ce ku rubuta musu ɗin, amma sai aka ce mai in alimtum fihim khaira, in kun fahimci cewa akwai alkhairi a tare da su, wato kun natsu da ba su ɗin. Kaga wannan taksis ne bil mai bishart, da sharaɗin in kun gamsu da su. Akwai kuma at-taksisu bil wasfi, shine at-taqyid bil wasfi, ko akrimil talaba al-mukrimina laka, ka girmama ɗaliban da suke girmama ka, ko ka girmama ɗaliban da suke girmama ka. Ga sunan dai dukkan wani uslubi da aka kawo da yake nuna umum. Misali, a wala tunkihul mushrikina mushrikati hatta yu'minna, ko yu'minna a kira'ar Hafs hatta yu'minna ne, ko a wato kada ku auri mata mushrikai gaba ɗayansu, aka ce a hatta yu'minna, har sai sun ba da gaskiya. Sifar imani ta fidda waɗancan daga cikin a waɗanda za a kore ɗin. Ko kuwa dai gashi nan kamar irin sadaka ta zakka da za ba, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, ko haka. Wato waɗannan siffofin da aka bayar an kassase su, su ne siffofin waɗanda za a bawa me zakka. Kaga wani ya zama at-takhsisu bi bil wasaf, at-takhsisu bil wasaf. Sai kuma at-takhsisu bil istisna, shi kuma wannan sananne ne. At-takhsisu bil istisna shine yafi yawa ma, ko a faɗi kaza, a faɗi kaza, a ce illa kaza ko ghairu kaza, ko siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga an yi taksisin al-maghdubi alaihim, ko ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Ba fa in muka ce an'amta alaihim, kar wani ya zo ya ce mana ai ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, sai Allah ya ce a ghairul maghdubi alaihim, ghairul maghdubi alaihim wala dhalin. An yi taksisin waɗancan da a baya ne da aka ce an musu ni'ima, to sai aka ce ghairul maghdubi alaihim. Da haka duk inda istisna'i ya zo da dukkan asalib ɗinsa, to ya shigo cikin wannan bab ɗin. To waɗannan ina ga su ne abin da muka karanta a wancan satin. Kuma lokacin da aka yi karatun kamar ko zazzaɓi nake ko wani abu da ya yi kama da haka, ana dai karatun ina tsammanin ina fassara wani abin ni kaina ban ma san me nake, shi yasa nace mu dakata haka gaskiya saboda yanayin jiki. To amma alhamdulillah yau ina da yaƙini za mu na ɗan yi matashiyar baya ne saboda ina tunanin ko na faɗi wasu abubuwa ba daidai ba. A asali ma ni ban ma san a ina ne hakikanin inda na tsaya ba, sai a yanzu ne ake mun bayani. To insha Allah wannan shine inda za mu tashi. Zamu tashi wa haddul istisna'i, ko ma bihi karaj min al kalami ba'da ma fihi darat. Yace wa haddu istisna, abin da ake nufi aka ce al haddu shine at-ta'rif. At-ta'rifu bi shay'i huwa haddu shay'i.
Hakikanin abin da ake nufi da istisna'i, ma biki kharaj, shine abin da ya zama ya fita min al-kalami, daga cikin wani zance, ba'du ma fihi daraj, bayan ya riga ya shiga ciki. Haka ce istisna'i shine abin da ya fita cikin magana bayan ya shiga cikin magana. Wal asr innal insana lafi khusr. Lalle mutum, aka ce al insan yashmalu jami'a afradin nasi, ko? Saboda me? Saboda ga al al istigraqiyya, wanda a karatun baya mun faɗi cewa in al al istigraqiyya ta zo ta da tarif, tana dilala zuwa ga me? Zuwa ga am. To sai aka ce innal insana lafi khusr, lalle dan jinsin dan adam mutum yana cikin taɓewa da hasara. To dukkan mutane gaba ɗaya? Sai aka ce a illal ladzina amanu. Da haka sai in abu ya shiga ciki, za mu zo bayani a nan gaba, shine abin da ya zama bai yi indiraji a tahtal jinsi ba, wato bai shiga ƙarƙashin jinsin abin da ake magana ba. Innal insana lafi kusur, abin da ya shiga ƙarƙashin abin da ake magana kai, an fahimta? To cikinsa ne za a yi taksisi. Dukkan ɗaliban makaranta sun yi nasara, sai dai wanda bai tsaya ya yi karatu ba, ko? Dukkan mutane za su shiga gidan aljanna, sai dai wanda ya ƙi da kafirci ko kaucewa hanya. Dukka haka dai. To sai ya zama wato aka ce a taksis shine a cirewa wata magana daga ƙarƙashin abin da ta shiga cikinsa. Ma kharaja bihi min al-kalami ba'da man daraja fihi. Wa shartuhu Allah yura munfasila wa lam yakun mustagriqan lima khala. Wa shartuhu, sharadin istisna, wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci a usul. To sharadin istisna Allah yura munfasila, kada ya zama ya rabu da ita asalin maganar. Za a yi istisna'i ne idan ya zama magana ta haɗu da junanta. An fahimce ni? Wani ne ya ce, yana cikin magana kawai sai ya ce wane yana bi na ₦100,000, yana bin sa ₦100,000, wane yana bin sa ₦100,000. Sai can daga bayan an zo ana magana sai ya ce ba 10,000, ba 10,000. To istisna'i ba zai yi da haka ba, dole sai ya zama, ba zai zama munfasil ba, sai da kai wata magana, duk da akwai wata magana da a nan suke shigowa da ita. Shin idan yana maganar, in akan maudu'i yake, in akan topic ɗin yake, yanzu misali wane na bin sa ₦100,000, shikenan kawai sai ya shigo da wata hirar, ai wata ran da aka je kasuwa an yi kaza, an yi kaza, akan wani zance daban daban. Sai can daga baya sai ya ce amma ba cikin 100,000 nan ba 10,000. To wannan istisna'in bai ba, dole sai ya zama a muttasili. Kar a baya a ce mun ai kuwa ka kawo a kan maganar at-takhsis, ko na kawo at-takhsis al-muttasil wa at-takhsis al-munfasil. To ai wannan a cikin siyakin magana ɗaya ne. Yanzu misali, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana maganar yankewa a duk abin da yake harami. Ya ce abin da yake harami ba za a cire bishiyarsa ba, ko ba za a karye itacensa ba, ba za a cire wannan ba, ba za a cire shauk, ba za a cire ƙayarsa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi wannan, sai da Abbas yana gefe sai ya ce ya Rasulullah, illal izkir, sai dai tsaure. Sai manzo Allah ya dawo sai ya ce illal iskira, sai dai tsaure. Kaga ai a cikin siyakin magana yake. To kuma sai daga ba sai ya ce masa illal iskira, sai dai tsaure, sai ya ce masa sai dai tsaure, ba to banda tsaure kenan. To kaga a nan za mu gane cewa in a cikin siyakin magana ne, yana cikin magana bai kai ƙarshe ba sai aka ce masa kaza, to shikenan, to sai ya zama taksisi ya zo a nan. Shi yasa suka ce sharaɗinsa ba zai zama munfasil ba, dan idan ka ce taksis zai zama munfasil, shikenan wani ya zo matansa sun ɓata masa rai, matansa huɗu, Sai ya fito yana faɗa, sai ya ce matansa gaba ɗaya duk ya sake su. Sai kawai ɗansa yana kusa da shi sai ya ce, amma baba, ai mahaifiyata bai kamata ta shiga cikin wannan zancen ba. Sai ce, to banda mahaifiyarka. To wannan banda mahaifiyar taka ba zai taɓa zama istisna'in da ya cire ta ba. Dole sai ya zama muttasili. Ko sai in ya zama muttasili. Muttasili ko shine lokacin da zai faɗi maganar na ya ce dukkan matan da suke gidansa ya sake su banda babar wannan yaron na kusa da ni. Kaga magana ta zama muttasila. Amma sai kawai daga baya an shiga sai ce a amma bai kamata a sa mahaifiyata ba, ai bata yi kaza ba, bata yi kaza ba. Sai ce to banda mahaifiyarka. Wannan istisna'in bai yi ba. An fahimce ni? Shine suka ce wa shartuhu Allah yura munfasila, sharadin sa kada ya zamanto munfasil. Wa lam yakun mustagriqan lima khala, sannan kar ya zama ya haɗiye, shine mustagriq, ya haɗiye dukkan abubuwan da ya zama ana tattaunawa a kansu, bai zama ko ɗaya ba. Dukkan ɗalibai sun yi nasara, ka gane? Dukkan ɗalibai sun yi nasara, sai dai ɗalibai. Sai dai ɗalibai ne ba su yi nasara ba. To ai daman ka ce dukkan ɗalibai sun riga sun yi nasara, kuma sai ka da kace sai dai ɗalibai ba su yi nasara ba. To ya za a ce in dai ɗalibai duka ba su yi nasara ba, to ai ko ba zai dukkan ɗalibai sun yi nasara ba. An fahimce ni? Misali a ce ya ce ina bin sa bashin naira miliyan 1 ba miliyan 1. Kun fahimce ni? Ina bin sa bashin naira miliyan 1 ba miliyan 1. To akwai takasisi a ciki? Babu kenan gabaki ɗaya. To da haka taksisi ba zai taɓa zama ya haɗiye duk abin da za a yi taksisin a cikinsa ba. Ya habbaza cewa yana bin sa naira miliyan 1 ba 100,000. Yana bin sa miliyan 1 ba 100,000. To mun gane ba 100,000 yana nufin 900,000 yake bin sa. Amma ya ce yana bin sa naira miliyan 1 ba miliyan 1, to babu taksisin kenan gabaki ɗaya. An fahimce ni? To sai ya zama bai istigraqin dukkan abin da ake magana kansa ba. Wannan sharaɗi ne. An fahimci wannan maganar ku da kyau? Wato in ana magana a misali nake, kamar a ce yanzu wal asr innal insana lafi khusr illan nasa, ko ku a kawo wani siyaki a ce lalle jinsin ɗan adam a zamani yayi hasara sai dai rayayyu daga cikin mutanen. To ai daman matattu su ba sa cikin zamanin. Kun fahimce ni? Misali nake fa, a ce dukkan jinsin ɗan adam yayi hasara, sai aka maimako a ce illal ladzina amanu, sai kawai aka ce illal ladzina kanu ahya'a, sai dai waɗanda suka kasance masu rai. To ya za a yi masu rai? To dama ai waɗanda suka yi hasara su ne suwa? Su ne dai rayayyu a cikin wannan zamanin. To kaga aka ce sai dai waɗanda suka kasance rayayyu, ya yi istigraqin dukkan wanda yake kan kaukab ɗin a wannan lokacin da ransa. An fahimce ni? To sharaɗin a wato istisna'i ba zai zama haka ba. Wan nutqu ma isma'in man bi qurbi wa qasduhu min qabl nutqihi bihi. Wan nutqu ma isma'in man bi qurbi, sannan ya zama ya faɗi maganar in zai yi istisna'i. Wannan a wajen shari'a fa zai yi mana amfani sosai. Ya yi istisna'i, ya yi istisna'i, amma ba wanda ya ji. Kawai misali a gaban mutane ya kira shaidu da komi, sai ya ce gidajensa da suke estate kaza. An fahimce ni? Gidajensa da suke estate kaza ya mallaka wa ɗansa wani. An fahimce ni? Shikenan sai aka zo ana magana wata rana sai ya ce a banda gida kaza da kaza fa. Sai shaidu suka ce, a uku a gaban mu kace ai ka mallaka gidan nan, ga shaidu nan. A gaban mu kace ka mallaka wannan gidan gawa ne. Sai ce ai ku a wurin na faɗa na ce banda gida kaza. An fahimce ni? Sai suka ce a to mu ba mu ji ba. Sai ce ai ku na faɗa. To magana maganar su ce ba maganar sa ba. Saboda dole sai ya yi annutqu isma'in, ya zama wani ya ji abin da ya faɗa.
In ya zama ya isar wa wani ya ji me ya faɗa, man bi qurbihi, sai wani yana kusa da shi sai ya ce eh to gaskiya ne, lalle ran da Alhaji ya wannan kyautar ina kusa da shi kuma na ji ya ce ban da gida kaza. Shikenan kauli kaulin na kusa da shi. Kun gane ko? Wa nutqu ma isma'in man bi qurbi, wanda yake kusa da shi ya zama ya ji abin da ya ce, wanda yake kusa da shi ya zama akalla kenan ya ji yadda na kusa da shi. Amma in ya zama har na kusa da shi ma bai ji lokacin da aka yi istisna'i ba, to babu wannan istisna'i. Wa qasduhu, da abin da yake nufi min qabla nutqihi bihi, kafin ya furta wannan magana. An fahimce ni? Wato ya zama niyyarsa lokacin da ya furta magana, ya da ya furta ta akan wannan niyyar, kar sai daga baya bayan ya gama furtawa, an riga an tabbatar. Yanzu misali kamar mai saki da muka ambata ɗazun nan, ya shiga gida an ɓata masa rai, ya ce duk ya saki matansa. Kawai sai wani ya zo ya ce masa, ka amma Alhaji matarka wani yadda take ma biyayya, a sa ta a ciki? Sai ce gaskiya bai kamata ba. Sai ce to ban da wanci. To wannan bai yi ba, nan istisna'in nasa bai ba. Amma idan ya zama dama lokacin da ya faɗa a niyyarsa kuma ya ba da wata ƙarina da take nuna banda ita ɗin, misali ya ce dukkan matansa masu laifi, an fahimta, dukkan matan nan masu laifi ya sake su, sai aka je aka samu daman wannan wanda ya faɗa ɗin ba ta cikin masu laifi, to shikenan ƙarina ta riga ta fidda ta daga cikin masu laifi. To da haka niyyar da ya yi amfani da ita lokacin da zai magana, da ita ne za a yi hukunci. Ina tafiya a guje wannan gabar, amma ina fatan Allah ya sa an fahimce ni da kyau. Jayyid. Wal aslu fihi am mustasnahu min jinsihi wajaza man min siwahu. Asali daga istisna'i ya zama daga jinsin a su waɗanda wato akwai almustasna, akwai almustasna minhu. Kun gane? Yanzu misali idan na ce akrimi talaba illa zaida, ka girmama dukkan ɗalibai banda zaidu, ko almustasna anan ya zama shi zaidu, wal mustasna minhu ya zama suna mai at-talaba. To sai ya zama shi wanda aka yi istisna'in nan nasa daga jinsin waɗannan mutane, daga jinsin waɗanda aka yi istisna'i din ne, daga abin da aka yanzu misali, ai da aka yi sallar idi, dukkan mutanen gari sun halarci sallar idi banda dabbobi. Kun fahimce ni? Dabbobi jinsin waɗannan mutanen ne? Ba jinsin su bane, ba jinsin su bane. To da haka in mutum ya ce banda dabbobi, to dabbobin ko da ke za mu zo wani babi a nan gaba a babun almu'awwal, wanda la'alla dabbobin ya zama in ya ce dabbobi to la'alla yana nufin marasa hankali ko marasa tunani. To amma in dai dabbobi ke nufi irin dai waɗanda aka sani, to daman ba jinsin mutane ba ne. To bai kamata ya istisna'i ya zo a nan ba. Sai dai sun ce zai iya zuwa, shine abin da ya faɗa, ya ce wajaza min siwahu, zai iya yiwa kuma daga wani nasa ma. Yanzu misali wazakkir, ina daga abin da ake yawan bada misali da shi, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fazakir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar, illa man tawalla wa kafar. Kai wa'azi ya Rasulullah, kai mai wa'azi ne, kai ba mai tilasta su ne sai sun yi wani abu ba. Sai aka ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kafirce wa Allah, to yana cikin siyakin wanda maza Allah yake kira, yana cikin da'irar su, baya cikin jinsin su. Saboda dama ai asali bai ma zo inda manzon Allah ɗaya yake ba sallallahu alaihi wasallama. To anan sai ya zama a yana iya halatta. Wannan kuma wani siyaki ne balagi wanda yana da dilalarsa, wato yana irin wannan siyakin, irin wannan uslubin yana taimakawa wajen wato jan hankali da kirawowa tunanin mai tunani ya tsaya ya kalli Wannan maganar menene abin da ake so a isar? Saboda shi yasa malamai a tafsirin wannan ayar sai su ce idan an zo za a ce lasta alaihim bi musaitir ko lakin man tawalla wa kafa, sai dai wanda lakin man tawalla wa kafa. Sai saboda lakin din a nan illa din ta zo da ma'anar lakin ne, suna amfani da cewa dilala balagiya ta sa an yi amfani da wannan domin ya zamanto an ja hankalin mai karatu don ya gane girman kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da girman azabar da za a yi wa waɗanda suka kangare suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wajaza an yuqaddama al-mustasna wa shartu aidan li zuhuril ma'ana. Yace ya halatta ya zama mustasna ya riga mustasna minhu. Mustasna ya riga mustasna minhu. Qama illa Khalidan alqawm. Qama illa Khalidan alqawm. Misali kawai yana ya zo ce duk kama ko sun tashi banda Zaidu. Suwaye alqawmu? Mutane ko abalaba, ɗalibai. Wannan cewa kama illawa ne, kaga an kawo mustasna kafin mustasna minhu. Wannan zai ja hankalin to kuwa sun tashi banda Zaidu, to hankalin kowa zai zo. Banda Khalid, hankalin kowa zai zo. Suwaye suka tashi? Sai a ce su wane ne, ko jinsin mutane kaza ne, a ɗalibai ne, a 'yan kasuwa ne, haka dai da dai sauransu. Wannan ana yi dan a domin jan hankali. Allah Maɗaukakin sarki na cewa man kafara billahi ko ba da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadara fa alaihi ghadabun. To a nan malamai da yawa suna cewa idan ka ɗauki siyaƙi na aya, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ko ghadab. To a nan fa alayhi ghadab, wane ne alayhi ghadab din? Wanda ya kafirce wa Allah bayan ya ba da gaskiya. Sai dai wanda aka tilasta shi, zuciyarsa na cike da imani. Wanda ake magana wanda ya bayyanar da kafirci ko daga zuciyarsa, to wannan fushin Allah yana kansa. Kaga a nan zai zamanto man kafara billahi min ba'di imanihi fa alaihi ghadab. Wannan alaihi ghadab din yana kan wanda ya kafirce wa Allah bayan ya ba da gaskiya. To amma wane ne zai fita daga cikin wannan? Illa man ukriha. To sai ya zamanto wanda ghadab yake kansa an kawo mustasna din kafin mustasna minhu. An fahimce ni? To wannan yana ɗaya daga cikin misalai. Wa shartu aidan li zuhuril ma'ana, sharadin wannan ya zamo ne saboda bayyanuwar ita ma'ana din. Fa alaihim ghadab ko? To wannan shine ina ga ƙarshen babul khas ko? Haka ne? Za a shiga al-mutlaq wal muqayyad ne.
Sura da yawa.
Ku karanta baitin muji. Wa yuhmalu al-mutlaq, ya shiga babul mutlaq ne. An fahimce ni? Ya shiga babul mutlaq. Abin da yasa akwai alaka mai ƙarfin gaske tsakanin al-mutlaq da kuma at-takhsis ko al-khas. To amma maimakon ya bambance maka sai ya haɗe su ga baki ɗaya. Da haka da ya zo nan bai maimakon ya ce maka zan shiga cikin babul mutlaq wal muqayyad dan ka fahimci bambancin su, sai kawai ya shiga wa yuhmalul mutlaq. An fahimce ni? Wa yuhmalul mutlaq mahma wujida ala alladhi bil wasi minhu qayyida. فمطلق التحرير في الأيمان مقيد في القتل بالإيمان، Fa yuhmalu al-mutlaq fi at-tahriri ala alladhi quyyida fi at-takfiri. To wannan mun shigo babul mutlaq wal muqayyad. Al-mutlaq, kamar yadda ya faɗa a nan, duk inda aka same shi shine wato a saki magana ba tare da an ƙayyade ta da wani abu ba. A saki magana ba tare da an ƙayyade ta da wani abu ba. A misali, makaranta ce aka buɗe irin ta 'ya'yan elite da ke nan Abuja ce. Irin wannan misalan za a fi gane su da kyau. Ta 'ya'yan elite, sai aka ce duk wanda zai shiga wannan makaranta ba zai shiga ba sai ya kawo kuɗi. An fahimta? Kuɗi mutlaq ne. Za a iya itlaƙinsa a kan naira, za a iya itlaƙinsa a kan dala, ko za a iya itlaƙinsa a kan euro ko yuan ko wani abu da ya kama da haka. Wato za a iya itlaƙin kuɗi akan kowane abu da ya zama na umla ne ana amfani da shi. An fahimce ni da kyau? To amma da aka zo za a ƙayyade wani irin kuɗi ake nufi. Da aka tashi sai aka zo aka ce a kuɗin da ake nufi, ko kawai sai aka zo da ta bayan an yi wancan notice ɗin, yaro ba zai shiga aji ba sai ya biya cikakken kuɗin makaranta. Kaga wannan ai mutlaq ne. Yaro ba zai shiga aji ba sai ya biya cikakken kuɗin makaranta. Sai nassi na biyu ya zo, sai magana ta biyu ta zo, sai ta ce wannan makarantar ba za ta karɓi wani kuɗi a matsayin kuɗin makaranta ba in ba dala ba. Wannan makaranta ba za ta karɓi wani kuɗi ba in ba me ba? In ba dala ba. Wannan mutlaq ɗin, wannan muƙayyad ɗin ya wato ya ƙayyade wancan mai wancan mutlaq ɗin. Al-mutlaq yabqa ala itlaqihi ma lam ta'ti qarinatun tuqayyiduhu. Shi mutlaq yana nan a mutlaq ɗinsa. Da haka inda cewa suka yaro ba zai shiga ba sai ya biya kuɗi, sai aka tsaya ana. Sai aka zo aka ce to a ƙasa kuɗin nan dala 1000 ne, dala 1000 ne. To cewar dala 1000 yana nufin wanda ya zo da ₦1000 ba zai shiga makaranta ba. An fahimce ni? To wannan shine ma'anan al-mutlaq. Next zai zo wani lokacin yayi idlaqin wani abu ya zama mutlaq ne. To idan ba a ƙayyade shi da wani abu ba, to yana nan a mutlaq ɗinsa. An fahimce ni? Na'am. Sai ce ana ɗaukan mutlaq mahama wujida, duk inda aka same shi. Alal ladhi bil wasfi min gida, akan irin sifan da ya zamanto an ƙayyade shi. Na ka'idan da na faɗa yanzu, al mutlaq yabqa ala itlaqihi ma lam ta'ti qarinatun tuqayyiduhu. Shi mutlaq yana wanzuwa a mutlaq ɗinsa matuƙar ba a samu wata ƙarina da za ta sako a taqayyid a cikin sa ba. To shine a nan zai shiga bayani akan a yadda wato ƙa'idodi da dokoki da ake bi wajen a fidda shi mutlaq ɗin. Shine sai ce fa mutlaqut tahriri fil aymani muqayyadun bil qatl bil imani. Kaga mutlaq, ƙa'ida ta saki ba ƙaidi, in za a fassara yadda malaman saure ke fassarawa, ƙa'ida ta saki ba ƙaidi, haka suke ce mata, saki ba ƙaidi. Mutlaqut tahriri, saki ba ƙaidi cikin ‘yantawa a cikin aiman, wato a cikin bakance, a cikin rantsuwa. Idan mutum ya yi rantsuwa, ai kafararsa ko dai ya ciyar da miskinai guda 10, ko ya tufatar da miskinai guda 10, ko ya mai, ko ya ‘yanta bawa. Fa it'amu asharatu masakin min awsati ma tut'imuna ko ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, aw tahriru raqaba. To kaga a nan sai ya zama an ce aw tahriru raqaba, ko ‘yanta baiwa, ko ‘yanta baiwa. Shikenan, tahriru raqaba, ‘yanta baiwa. To wata irin baiwa? Shikenan kawai sai je ya samu wata baiwa ba musulma ba, sai ya ‘yanta ta. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi idlaƙin ‘yantawa, ya ce ‘yanta mai baiwa, musulma ce, ba musulma ba ce, shi dai kawai an ce yanta baiwa. To kawai sai ga kuma wata aya ta zo daban tana jawabi akan wanda ya yi kisan kai. Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin. Wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin. Ai ga can Allah ya ce kawai ayi tahririn raqaba, kawai a yanta baiwa. Nan kuma sai Ubangiji ya ce a yanta baiwa mumuna. To sai suka ce to lalle a nan wancan mutlaqut tahrir din fil aimani, wancan mutlaq din da aka ce kawai ka yanta baiwa a cikin al'amarin rantsuwa ba tare da an kayyade bai wannan mumina ce ko ba mumuna ba, sai suka ce muqayyadun fil qatl bil imani. Lalle an kayyade shi cikin wato waccan kafarar ta me, ta kisa, wanda aka ce za a yanta baiwa amma sharadi da imani. To a nan ne sai suka ce to akwai buƙatar tsayawa a yi nazari. Idan ana maganar al-mutlaq da al-muqayyad, akwai lokacin da zaka ga ittafaqa sababu wattafaqa al-hukm, wato sababin ya zama iri ɗaya ne kuma hukuncin ma ya zama iri ɗaya ne. Akwai kuma lokacin da zaka ga cewa ikhtalafa sababu, amma kuma wattafaqa al-hukm, sababin da ya haifar da abin ya bambanta amma kuma hukuncin iri ɗaya ne. Akwai kuma lokacin da zaka ga ittafaqa as-sababu wa ikhtalafa al-hukm, sababin da ya faru, sababin a iri ɗaya ne amma kuma hukuncin ya bambanta. Yanzu misali, da mai kafarar kisa da mai kafarar rantsuwa, dukkansu a hukuncinsu za su yanta me? Za su yanta baiwa. An fahimta? Za su yanta baiwa. To idan ya zama za su yanta baiwa, amma sababin abin da ya ja musu kafarar iri ɗaya ne? An fahimce ni? Iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Wannan kisa yayi, wannan me yayi? Wannan rantsuwa yayi. Kaga sabab ɗin ya bambanta, amma hukuncin fa ya haɗu. To in aka samu irin wannan, in dai har sababi ya bambanta amma kuma sai zama hukunci iri ɗaya ne, sai suka ce to lalle wancan mutlaq ɗin zai ƙayyade mutlaq ɗin ɗaya, zai ƙayyade na ɗaya. Kamar yadda yanzu kun ga a nan mutlaq na menene, mutlaq na kisa ko kuwa mutlaq na rantsuwa, an ƙayyade shi da muƙayyad na me, na kisa, tare da cewa iktalafa sababu wattafaqa al-hukm. Mun fahimci wannan ka'idar da kyau? Akwai kuma lokacin da za ga cewa iktalafa ittafaqa sababu, iktalafa sababu wattafaqa ittafaqa sababu waktalafa al-hukm. Yanzu misali, da wanda zai yi taimama da wanda zai yi alola, sababin da ya kai su yin wannan abin iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne? Duk abin da zai sa a yi alola zai sa a yi taimama, duk abin da zai sa a yi taimama zai sa a yi mai, zai sa a yi alola. Kaga a nan kai tsaye ittafaqal mai, ittafaqa sab. To amma kuma da aka zo bayani akan taimama da bayani akan alola, sai aka samu hukunci ya bambanta. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ko wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ga'idi ko aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min wa aidi, wancan wa aydiyakum ila almarafiqi, wannan kuma wa aydikum minhu.
To sai su malamai a nan suka fara tattaunawa. To yanzu wancan ai a can a alola an yi taqayyidi wa aydiyakum ila al-marafiq, wannan kuma an ce wa aydiyakum min, ba a yi taqayyidi ba, kawai an ce da hannayenku. Kaga hukunci ya bambanta, amma sababi fa iri ɗaya ne. Ittafaqa sababu wa ikhtalafa al-hukmu. To wannan shi ma wannan a hukuncin, tunda sababi iri ɗaya ne, wannan mutlaq din na taimama, wancan muqayyad na alola zai hau kansa? To shine fa a nan malamai suka fara tattaunawa. Wasu malaman suka tafi akan a'a, su kawai a mazhabar sun kai haka shikenan. Malikiya ta ce a'a, wannan muqayyad din na alola zai hau kan na taimama, dan haka taimama ma ilal marafiqi. An fahimce ni? Shi ma ta zama ilal marafiqi. To a nan dai za mu fahimci irin, bana so mu faɗaɗa da yawan gaske, kamar ana ba mu ba da ina don mu fahimci menene al-mutlaq da menene al-muqayyad. Zaka ga wani mutlaq din a wani waje, muqayyad ɗinsa yana can wata uwa duniya. An fahimce ni? Yana can wata duniya daban. To a can duniyar ne malamai za su je su ɗauko wannan muqayyad ɗin su ce maka lalle wannan muqayyad ne na wancan mutlaq ɗin. To da haka a wannan aiki ne akan musamman ɗalibai a yanzu da ya zama mutum zai tsaya da ɗan larabcinsa ya fahimci, ɗan fahimci wani nasi, sai ka ji ya zo yana cewa ba inda aka ce ko babu, irin masu babu babu ɗin nan. Za ka je ka samu wani mutlaq ka hau kansa, ga wani muƙayyacin tintini ya riga ya tare ka, kai kuma ka yi ta sukuwa ka ce babu. Kuma muƙayyad ɗin duk da za mu zo tattaunawa akan shi, ta a ina ma za a samu muƙayyad ɗin? Shin Qur'ani ne zai kayyade Qur'ani? A'a, sunna za ta iya kayyade Qur'ani? Duk da akwai tattaunawa akai yaya ijma'i zai iya zuwa ya kayyade alkitabu wa sunna, duk akwai wannan maganar. To shine sai ya ce fa yuhmalu al-mutlaq fi at-tahriri. Da haka za a ɗauki wannan mutlaq ɗin na at-tahrir, na wato akan yantawa ɗin nan cikin al'amarin rantsuwa, alal ladzi da fi takfiri, a cikin irin wancan abin da aka kayyade na me, na kafara. Saboda me? Saboda ma'a anna sababa iktalafa fa innal hukma qad ittafaqa. To shi yasa za a ɗauke shi a haka. Wallahu a'lam. To an fahimci wannan gabar da kyau. Summal kitabu bil kitabi khassasu wa sunnatun bi sunnatin tukhassasu. Wannan kam da sauƙi, kowa ma ya fahimci abin da ake nufi. Alqur'ani yana taqidin alqur'ani. Idan an zo an faɗi wani abu a cikin alqur'ani, muqayyad din sai zo a cikin alqur'ani, shikenan na an mun karɓa. Da mun ɗauki abu abu kaza ne, sai kuma daga baya aka zo aka ce a'a. Wal musanatu minal, okay, wal mutallaqatu ko yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Duk matan da aka saki za su zauna ƙuri'i uku, abinda ya shikenan muƙaddara mu ce tsarki uku, za su zauna a zaman idda. Shikenan sai ga wata aya ta ce wa ulatul ahmali ajalahunna an yad'ana hamlahunna, amma banda mai ciki. A cikin sura ɗaya ne can, in misali mai karatu daga ƙasa ne, zaka iya cewa sai ya kusa sauka tukuna zai tadda wancan hukuncin. In mai karatu daga sama ne ya faro daga Bakara, kafin ya tadda wancan hukuncin na wulatul ahmali ajalahunna an yadana hamlahunna, sai ya kusa sauka. Wato shekaru ne tsakaninsu. Sai ya zama wancan mutlaq ɗin da yake cikin suratul Baqara an kayyade shi da wancan muqayyad ɗin da yake cikin suratul Falaki. Haka nan sunnar maza Allah sallallahu alaihi wasallama in ta da wani abu, to zai zamanto za ka kayyade ta da abin da ya zamanto ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa khassasu bis sunnati alkitaba wa aksahu ista'mil yakun sawaba. Yace suna kassasewa, ana yin taksisi, zaka ji kaman maganan taksisi ake har yanzu, amma fa ana nan a cikin albab, ba ana maganan almutlaq ne da wal muqayyad. An fahimce ni?
Shi yasa nace, shi yasa ya shigar mana shi cikin babi guda ɗaya don mu gane tsantsar yadda suke tafiya a tare. Ana taksisin sunna, wato wani abu zai zo cikin Alƙur'ani, sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ta yi jawabi, ta ce a banda kaza, banda kaza. Ko yusikumullahu, ana ba da misali da wannan, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn, lizzakari mislu hazzil unsayayn. Allah ya muku wasiya cikin al'amarin ƴaƴanku, namiji yana da rabon mata guda biyu. Shikenan sai ga wani ɗa can, shi ba musulmi ba ne, babansa ya rasu, duk sauran ƴaƴan musulmi ne, shi kuma ba musulmi ba ne. Mahaifi yana rasuwa sai ya zo ya ce to shikenan, duk da dama abin da ya fidda shi a gidansu a bambancin addini ne, yanzu tunda baba ya rasu kuma shine sanadin zuwansa duniya, shi ma zo a raba gado a bashi. Shikenan sai a jawo masa hadisi mai inganci, la yarisul muslimul kafira walal kafirul muslima, ba yadda za a yi musulmi ya gaji kafiri, kafiri ba zai gaji musulmi ba. Kaga wannan hadisin ya kassase abin da yake cikin mai wancan ciki ayar. Duk da mun san cewa yanzu ana zamanin 'yan ƙur'ani zalla, ko ana zamanin ƙur'ani zalla, wasu za su ce ai ba su yadda da wannan ba, duk da cewa wannan yana ɗaya daga cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabbas hadisi mai inganci na Abu Dawud da Imamun Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce ya kusata nan gaba kaɗan, ya kusata nan gaba kaɗan, wasu daga cikinku za su fito, ɗayanku zai zo ya zauna ala arikatihi, akan kujerarsa, haka manzon Allah ya ce, akan kujerarsa. Idan wani abu ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma wajadna fil qur'ani qabilnahu, abin da muka samu a cikin alqur'ani mu dai shi za mu bi. Shine manzon Allah yake cewa ala fa inna ma qad utitul qur'an ko utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani alqur'ani da wani abu kwatankwacin alqur'ani din, wa ma yanzu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Da haka lalle sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana taksisin abin da ya zo a cikin alqur'ani. Malamai na sunna duk gaba ɗaya sun yadda da wannan. Wannan mun fahimce shi da kyau ko? Wa zikru bil ijma'i makhsusun kama qad qussa bil qiyas kullu minhuma. Wa zikru a wato alqur'ani shine az-zikru, inna nahnu nazzalna zikra inna lahu lahafizun. Yace az-zikru bil ijma'i makhsus, shi alqur'ani ana taksisin sa da ijma'i, kama qad kussa bil qiyas kullu minkum, haka nan alqur'ani da sunna duka da qiyasi ana musu taksisi. To fa nan fa malamai sun yi ta tattaunawa, sun yi ta tattaunawa. Babban misalin da ake bayarwa guda ɗaya ne mafi bayyana, duk da akwai wasu misalan, amma mafi bayyana shine waccan ayat da muka karanta, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazil unsayin, cewa Allah madaukakin sarki ya ce namiji yana da rabon a mata guda biyu. Shikenan sai ga wani mutum ya rasu, muƙaddara mu yi misali da nan, uba ne ya rasu a Abuja, amma akwai wani ɗansa yana nan a Kaduna, shi kuma bawa ne, bawa ne. Babansa sai ya rasu, ana zaune kawai sai ga bawan nan ya zo ya ce shi ma ya zo ya yi ta'aziyya ne, kuma a sani an zo rabon gado, duk da yana bauta. In na ce bauta, bauta irin wanda musulunci ya faɗa, mun san dai bawa ai bai da mallakar komai ko, duk abin da bawa ya mallaka na ubangidansa ne. To shi kenan sai kawai ya je yana bauta a Kaduna, sai ya zo ya ce in an yi rabon gado shi ma a bashi rabonsa. Za a bashi gado? Ijma'i na malamai suka ce ba za a bashi gado ba. To sai aka ce ijma'i yayi takasisin abin da yake cikin Alƙur'ani. An fahimce ni? Ijma'i, haɗuwar malamai yayi taksisin abin da yake cikin Alƙur'ani. Wannan ra'ayin wanda suka yi da ijma'i zai yi taksisin abin da yake cikin Alƙur'ani kenan. Amma akwai wanda ba su yarda da haka ba. Suka ce ku ji siyakin ayar mana, cewa aka yi lizzakari, lizzakari. Wannan lamun ɗin ba lamun tamliki ba ce? Ba lamun tamliki ba ce? An mallaka wa ɗa namiji, ko ba shine ma'anar lizzakari ba?
An mallaka wa ɗa namiji abin da kaso biyu na abin da aka bawa mata. To kai ka taɓa je an mallaka bawa, ana mallaka masa abu ne? Ai tun da Ubangiji ya kawo lamu tamliki, to alama ba bawa a ciki kenan. Sai suka ce babu wani abu da aka gano a nan. Dama Allah ya faɗa ya ce banda bawa, tunda ya ce lizzakari. Kun fahimce ni? Tunda ya ce lizzakari, sai suka ce to babu wani taksisi da aka yi ijma'i yayi. A'a, kawai sun ma ƙara da wani abu, suka ce to idan an ce ijma'i yayi taksisi na abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, to shi ijma'in ya ake yin sa? Ya ake yin ijma'i? Misali, wata waƙi'a ta faru, ana so a samar da fatawa, to ya za a yi? A ina za a samu fatawa? A cikin Alƙur'ani mana, ko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai malamai suka yi bincike, suka ce to ai Alƙur'ani an ce kaza, a sunna an ce kaza, dan haka wannan ayar ko wannan hadisin mun yi takasisin sa, mun yi ijma'i, mun yarda da abu kaza. Shin dalilin da suka dogara da shi ne yayi takasisi, ko ku haɗuwar su ce ta yi takasisi? To shi ne aka ce ashe ba su suka yi takasisi ba, Qur'ani ne kawai yayi wa Qur'ani takasisi, malamai sun gano. An fahimce ni? To wannan dai yana daga takibin waɗanda ba su yadda ba, amma malaman da suka yadda suna nan akan cewa lalle ijma'i yana taksisin abin da ya zo cikin Alkur'ani. Haka nan sai suka ce shi ma kiyasi ana taksisin sa, wato za a faɗi magana sannan kuma sai ya zama an zo an yi kiyasi, wanda wannan kiyasin zai gano wani abu da ya kamata a yi taksisin sa. To amma kuma wannan maganar da malaman suka yi a yanzu, misali muna zamani, a zamanin nan zaka zo ka samu waɗansu masail da yawa wanda suna da alaƙa da kimiyya, ko da an tafi akan ma'anar wani nassi mutlaq ne akan wata ƙa'ida, an tafi akai ana ta wannan, kawai sai daga baya, ko a ce am ne akan wata ƙadiyya, sai kawai daga baya yanayi na kimiyya ya zo, sai a gane cewa lallai akwai buƙatar a sake bitar wannan nassin. Ba wai nassin za a kore ko a ce nassin ba daidai aka faɗa ba, amma wannan zamani sai kawo a ƙara yi wa nassin wata fahimta. An fahimce ni? Kuma wannan fahimtar ya zama bata saba da siyakin yadda nassin ya zo ba cikin Alƙur'ani ko cikin hadisi. To shikenan sai a ce to lalle za a keɓe banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kaga a nan wani kiyasi ne wanda yanayi ne na rayuwa ya haifar da shi. To wannan dai yana ɗaya daga cikin dalilan malaman da suke ganin cewa lalle ya halatta ya zamanto an yi a taksisi a ciki da kiyasi cikin nassoshi, matuƙar an samu dalilin da zai isa zuwa ga haka dai. To amma dai wanda ba su yadda ba suna nan akan cewa ko nazari ne na kimiyya ya haifar, to ita ma kimiyyar ai ana samu a ƙarfafa abin da ta gano ɗin da nassoshi. Still dai wannan nassoshin da aka gano suka ƙarfafa abin da aka fahimta cikin kimiyyar, su ne suka taimaka aka yi taksisi nan, da haka ba kimiyya ce ta yi taksisi ba. Wallahu a'lam. Mun zo babul mujmal wal mubayyan. Ina fatan alhamdulillah mun fahimci a babul am wal khas kuma babul mutlaq wal muqayyad. Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da mu. Za mu shiga babi na gaba, shine babul mujmal wal mubayyan. Al mujmalu shine wato abin da zai zo a dunkule ba tare da an yi bayaninsa ba. In zan yi magana da in zan yi fassara shi da Hausa, abin da ya zo a dunkule ba tare da an yi bayaninsa ba. Yanzu misali, aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ya za ku tsaye da sallah? Kuna buƙatar me? Bayani akan yadda za ku tsaye da sallah. To da haka wannan aqimus salata mujmal ne. Ya za ku yi sallar? A'a, za ku yi azhar, la'asar, azhar raka'at ta kaza, la'asar raka'at ta kaza, magariba raka'at ta kaza, isha'i raka'at ta kaza. An fahimce ni? Asuba raka'at ta kaza. To wannan shi ake cewa mubayyanu ko albayanu. An fahimta? Almujmalu shine saƙon da zai zo yana buƙatar sai an yi bayani dan a fahimce shi. Aqimus salata, muna buƙatar bayanin ya za mu tsaye da sallah. Atuz zakata, ku ba da zakka, za ku ba da zakka. Yana nufin ko naira 10 Ka da zakka, sai aka ce a sai ka mallaki naira kaza za ka yi zakka, sai ka mallaki hatsi da dawa kaza za ka yi zakka, in za ka fidda ta ga yadda za ka fitar, in ka mallaki kaza ga yadda za ka fitar. Kaga wannan shine almubayyin. An fahimta? Wato nassin da zai zo maka da bayani ya fito maka da magana a fili don ka fahimci hakikanin me ake nufi. To shine ya ce ma kana muhtajan ila bayani fa mujmalun wa dabitul bayani. Yace ma kana muhtajan ila bayani, duk abin da yake buƙatar ƙarin bayani fa mujmalun, wannan shi ake cewa mujmal. Amma fa ba wai dan baka gane abu ba yana nufin shikenan ya zama mujmal. A wannan kai ne a wurin kai zai maka mujmal, kana buƙatar ƙarin bayani. La'alla ma mu bayyan din ne an zo an bayyana duk abin da yake kunshe cikin wani mujmal, kai kuma baka gane ba. To wannan kai ne baka gane ba. Mujmal shine abin da ba yadda za a yi wani ya gane shi sai an samu an yi bayani a kansa. Wannan shi ake cewa mujmal. Duk abin da yake buƙatar sai an yi bayani. Wa dabitul bayani, amma shi kuma albayan wato almubayyan din, ikrajuhu min halatil iskali, fidda shi daga yanayi na rudewa. Wato inda ya rikita kwakwalwar mutane sai aka zo da jawabi filla filla aka warware komai, to wannan shi ake cewa albayanu ko almubayyan. Ila tajalli wattidahil hali, zuwa ga yayewarsa da kuma bayyanar halin irin yadda yake. Misali kawai an ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wannan mujmal ne ko mubayyan ne? Mubayyan ne. Ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ko ga wanda ake nufi, ko ga yadda ake nufi, ko. Amma lokacin da aka ce siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, su wane ne? To kaga a nan kana buƙatar bayani. Ko ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda wanda kai fushi a gare su, banda wanda suka bata, su wane ne? Kana buƙatar amma bayanin waɗannan waɗanda suka bata din. Wato duk abin da yake buƙatar bayani dan a gane shi, to shine ake cewa mujmal. Amma duk abin da kawai akan kansa zaka iya fahimtar sa, to wannan kawai daman shi bayyananne ne. To amma shi bayanin, kar idan ka ga magana misali yanzu an ce alhamdulillah rabbil alamin, sai ka ce ai wannan shi ma bayani ne. To bayanin menene? Alhamdulillah rabbil alamin jawabin menene? Bayani ne akan wani abu wanda da a rikice yake? A'a, ba bayanin komai ba ne. To ba a cewa abu bayani sai in ya zo ya fassara maka wani abu da baka gane ba. An fahimce ni? Na'am. Yuqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. To ai kaga kai ma ku kashe mushrikai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙar ku gabaki ɗaya, ku yaƙe su gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗaya. Kowa ya san da waɗanda wannan ba za a ce mu bayyana akan me bayani yake akan me. Ina maimaitawa, bayani sai in an samu mujmal. Abin da yake mujmal yana buƙatar bayani, to sai a ce wannan ai mubayyanun ne ala zakal mujmal. An fahimce ni? Misali, a aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli ko wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai ka ce to ai wannan mubayyanun ne ala zalikal mujmal da aka ce aqimus salata. Da aka ce aqimus salata ba yi mana bayanin ya za mu tsaya da sallah ba, sai yanzu aka ce liduluki shamsi ila gasaqil layli ko wa qur'an al-fajr. To a yanzu an mana bayanin yadda za mu yi wannan aqimus salata din. To yanzu an ce mana ga lokutan da za mu tsaida ta, tunda an ba mu lokaci, to kuma ya za mu tsaida ta? Shi ma dai sai manzon Allah ya zo ya mana bayani. To sai abu ya zama a dunkule, shine mujmal, abin da aka yi ijmalin sa a dunkule, kana buƙatar ƙarin bayani, to sai ya zama bayanin shine mu bayyana. An fahimta? Amma abin da dama shi bai buƙatar, ba a dunkule yake ba, daman kar ya fito a fili, to shikenan ka riga ka fahimce shi. Shine ya ce yanzu misali kal qar'i wa huwa wahidul aqra'i fil haidi wa duhri minan nisa, kaman al qar'i wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za su zauna ƙur'i guda uku.
To fa a nan sai a ce to menene qur'u kuma? Menene qur'u? An fahimta? Yanzu kana buƙatar me? Mata su zauna ƙuru'u guda uku. To menene alqur'u? Salasatu quru. Menene qur'u da? Sai wani malamin ya zo ya ce maka al'ada ce. Al'ada ce. Dan haka da zarar mace ta yi al'adar farko ba a maida ta ba, ta yi ta biyu ba a maida ta ba, ranar da ta fara al'ada ta uku shikenan sun rabu da miji. An fahimce ni? Shi kuma wani malamin sai ce maka a ɗuhur ne. A ɗuhur ne. Da haka sai ta samu tsarki na farko sai a ce ta yi ɗaya, sai ta samu tsarki na biyu sai a ce ta yi na biyu. Don haka in ba ta samu tsarki na uku ba aka yi wannan koman a wannan tsakanin, shikenan ta riga ta koma gidanta. An fahimce ni? Don haka sai wasu suka ce to ai da tsarki za a lissafa, samun tsarkin shine alƙur'u. To kaga wannan bayanan guda biyu akan kowace mazhaba mutum yake, tunda mazhabobin guda biyu ne. A ita kanta wa yas'alunaka anil mahid, wa yas'alunaka anil mahid, saboda al mahid yadullu ala al makan wa yadullu ala zaman, yadullu ala al makan wa yadullu ala makan al haida. Suna tambayar ka kan mahallin haidar ya za a yi masa, ko kuwa a'a zaman ne na ita haidar suke tambaya akai. Qul huwa adhan, da ya ce azan yana nufin mahallin haidar ne azan, ko ko mudda ta haidar ne azan din. An fahimce ni? To duka wannan yana buƙatar me? Bayan. Duk abin da yake buƙatar bayan shine kake kiransa da suna al-mujmalu. Abin da ya zo ya fayyace maka mujmalu shi kake kira da al-mubayyan. Malam Khalil, ka fahimce ni da kyau? Alhamdulillah. Fil haidi, kamar a al'ada, wa tuhuri, da tsarki, minan nisa'i, daga mata. Shine nace wasu malaman sun ce haila ita ce alqur'u, wasu malaman sun ce a'a tsarkin shine me alqur'u. To kuma a nan sai ya ɗauko mana wani abu wanda yana da kyau mu tsaya mu fahimce shi, shine mahuwan nassu. Mahuwan nassu, zaka ji an ce ai ya zo a nassi. Wato cikin wannan babin na mujmal da mubayyan sai ya shigo da magana akan annasu, ya shigo da magana akan az-zahiru, ya shigo da magana akan al-mu'awwal. Kaga bayan ya maganar mujmal, mubayyan, sai kuma ya shigo magana akan annasu, sai ya shigo da magana akan al-mu'awwal da kuma az-zahir, wanda ƙa'idodi ne na kafin isuwa zuwa ga nassi da abin da yake ƙunshe cikin nassi sai mutum ya natsu a kansu. Ya yi a jawabi akan annasu, wanda in aka ce nassi shine kawai duk abin da baya buƙatuwa sai ga ma'ana guda ɗaya, abin da baya ɗaukan wata ma'ana sai ma'ana guda ɗaya. Yau kam Zaidu ne kaɗai bai zo ba. Yau kam Zaidu ne kaɗai bai zo ba. To Zaidu nan ba zai zama sauro ba, ko? Zaidun nan ba zai zama ruwan sama ba. Dole wani mutum ne mu'ayyane wanda ma'ana kai tsaye ta za ta bayar akan cewa wani ɗalibi ne mai zama a wannan makarantar, sunansa Zaidu, yau shi kaɗai ne bai zo ba. An fahimce ni? Da haka nassi kenan. Magana ce da kai tsaye tana isuwa ne zuwa ga abin da aka yi magana da ainihi akan kansa, wanda ba ta buƙatar wani dogon tawili, ko ba ta buƙatar wani tawili, ba za ta ɗauki wata ma'ana daban ba. Yau yanzu da cewa ɗazu ina tafiya titin nan ba sai na ci karo da wani zaki ba. Zaki a cikin garin nan? Wannan magana tana buƙatar me? Tawili. In wani yake faɗawa sai ya yi shiru, yana jiran me? Ƙarin bayani. Saboda shi ya san zahirin zaki wata dabba ce da ba yadda za a yi ta shigo cikin garin Abuja tana yawo ba a kama ta an ɗaure ta ba, ko ba haka ba ne? Amma ya ce ya ci karo da shi, to la'alla wani mutum yake nufi, la'alla wani abin yake nufi. To kaga a nan kana buƙatar me? Kana buƙatar tawili. Amma da cewa ai yau muka je mu park, ko muka je zoo, da muka je park sai na je na ga Wani keji an sanya zaki a ciki. Wannan nassi ne, baya buƙatar cewa zakin nan wani mutum ne da aka saka cikin keji aka rufe shi, baya nufin wata akuya ce aka ɗaure ta. Zaki dai zaki ne, kuma yiwuwar samun sa a park abu ne tabbatacce. An fahimce ni? Abinda baya ɗaukan wata ma'ana sai ma'ana ƙwaya ɗaya tak, shi ake cewa annasu. Wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci, saboda zamanin da muke ciki, zamanin yanzu nan zaka ji an ce ai ya zo a nassi, ai ya zo a nassi. Na abin ba nassi ba ne, saboda magana ce ka ce ya zo a nassi, nassi a fahimtar ka ko a fahimtar waninka. Abu ne misali yana da fasara guda 10, ya ɗauki ma'ana ɗaya, bai ɗauki ma'ana guda ɗaya ba. To sai dai ka ce a zahirin nasu da kan na shigo kuma da maganan azahir kuma a nan da al-mu'awwal, saboda shine zaka ji a gaba malamai ana magana zaka ji sun ce zahirin nassin yana nufin kaza, zahirin nassin yana nufin kaza. To a nan an shigo az-zahiru. To kutun da ya ce zahirin nassin yana nufin kaza, to tawilin sa fa me yake nufi? Dole zai zama akwai tawili a ƙarƙashin sa. An fahimce ni da kyau? Sai ce wan nafsu urfan kullu lafzin waridun lam yahtamil illa li ma'nan wahid. Nassi a urfi na malamai, istilahi na malamai shine ma'anan urfi a nan, ba al'ada ba. A urfi a ma'ana na malamai, kullu lafzin waridun shine dukkan wani lafazi da ya zo lam yahtamil illa li ma'nan wahid, baya ɗaukan komai sai ma'ana guda ɗaya. Wa qila ma ta'wiluhu tanziluhu falyu'lama, ko haka ne a wajen ku? Na'am. Okay, ka qad ra'aytu ja'faran wa qila ma ta'wiluhu tanziluhu falyu'lama, ko ya cire shi a cikin baiti na. Lalle babu shi kawai wakila ma ta'wiluhu tanziluhu falyu'lama. Haka ka qad ra'aytu Ja'far, kamar misalin na ga Ja'far. Ja'far wani mutum ne ko da ka san shi na san shi. Qad ra'aytu Ja'faran, lalle na ga Ja'far. Ba za a ihtimalin wannan ma'anar akan cewa wata dabba ya gani sunanta Ja'faru ba, ko ba za a yi ihtimalin wannan abun akan wani gida ya gani sunansa Ja'faru ba, ko wata majalisa ya gani sunanta Ja'faru ba. A'a, Ja'faru dai sunan wani mutum ne, yahtamilu ma'anan wahidan, yana ɗauke da ma'ana guda ɗaya. Wakila wasu malaman suka ce ma ta'wiluhu, abin da ya zama fassararsa, tanziluhu, yadda aka ana saukar da shi kana jinsa zaka gane me ake nufi. An fahimce ni? Tanzil ɗinsa, saukarsa yana zuwa maka, kana jinsa zaka ce abu kaza kaza ake nufi. An fahimce ni? Wal ulama, to dan haka sani. Fazahiru huwa alladhi yafidu ma'sami ma'nan siwa al-ma'na allazi lahu. Fazahiru, abin da ake nufi da zahir, huwa alladhi yufidu ma sumi, shine abin da zai ifadantar da abin ma'ana siwal ma'ana allazi lahu ude, sai ya zama kuma yana ɗauke da wata ma'ana banda ma'anar da ya zama an ɗora shi akai. Wannan shi ake cewa az-zahir. Idan kai sun ce az-zahir wani abu ne, kai ga abin da ka ji amma kuma ga abin da ake nufi daban. Kai ga abin da kunnen ka ji, amma kuma abin da ake nufi daban. Wannan karatun dan Allah ina so mu tsaya mu natsu a kansa da kyau. Daga abin da yake ruɗa almajirai a wannan lokacin shine mutum bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. Yanzu mun bar maganan adresu, abin da baya ɗaukan wata ma'ana sai ma'ana guda ɗaya. To sai aka zo da wani abu, shi kuma ba nassi ba ne, zahirin nassi ga abin da yake nufi, amma kuma ta'awilinsa wani abu ne daban. Zan ba da misali don na ja hankalinmu da kyau mu gane. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, ko is annani khalifatu Tijani. Wannan magana ce daga babban malami, A wata da'ira ta bayan Allah sufaye, Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass ya ce wanda ya gani, wa man yuhibbuni, yake so na kuma ya gani, to wannan mutumin ba makawa yana gidan aljanna, kuma aljannar ma dawwamammiya wanda za a dawwama a cikinta. Shikenan sai aka yi kansa ta ya zai faɗa haka? Abu Jahal bai ga manzon Allah ba, Abu Lahab bai ga manzon Allah ba, suna ina? Suna wuta. Allahu akbar, ai takabbara. To wannan zai alakanci da tsohon karatun idraku shay'i ala aksi ma huwa alaihi, wanda shine haqiqatul jahl. Jahilci shine ka riski abu ba yadda yake ba. Wannan maganar da ya faɗa zahiri ne ba nassi ba ne. Zahir ne ba nassi ba ne. Magana ce da take da zahirinta, take da kuma abin da aka ɓoye a ƙarƙashinta. Bayan Allah suna da wani abu da suke cewa ramzi. Ramzi. Yanzu kama mutum ka ce masa, da Allah ina so ka faɗa min menene zaƙi, menene zaƙi, me za mu ce masa? Eh to menene shi? Sai ka ce masa ɗanɗano, sai ce to irin na gishiri misali. Gishiri menene? Ba ɗanɗano ba ne? Sai ka ce masa a ɗanɗano dai, sai ce irin na magi? Sai ka ce masa a'a.
Sai da bayani.
To ya za a yi kenan? Sai ka ce masa ɗanɗano fa irin na rake, sai ce ai ban san shi ba. Sai ka ce irin na zuma, sai ce ai ban san shi ba. Duk wani abu mai zaƙi da ka sani a duniya ka faɗa masa, sai ya ce bai sani ba. Yanzu idan kana so ya san zaƙi, ya za ka yi? Sai ka je ka ɗauko wannan abun mai zaƙi, sai ka ba shi ya ɗanɗana. To kuma baka da hanyar kawo masa, baka da hanyar kawo masa. Abin da nake nufi, shi ba zai gane ba kuma ba zai ɗanɗana ba. To sai kuma a cikinku akwai da yawa waɗanda suka san zaƙin. Idan suna so su yi jawabi akan zaƙi, in suka yi amfani da lafazin da su suka sani a junansu, to za a yi ta kururuwa, wani ma ya ce hauka kawai suke yi. Sai suke ɗaukowa wani abu da kai ka sani, ka fahimta? Kai ka sani, wanda ya yi daidai da wannan ɗanɗanon nasu, sai suke kamanta maka da shi. Suna ishara ne zuwa ga wani abu da baka sani ba amma su sun sani. Wannan shi ake cewa ramzi. Wai idan mutum ya san Allah, ya san Allah, ya san shi sosai, sai ka ga masifa ta kewaye shi, wanda in ka ga masifun da suka taru a gabansa, wato in nace masifu, jarrabawa nake nufi. A cikin jarrabawa 100 da aka yi masa, wani idan aka masa guda ɗaya da yanzu yana nan ya kulle kansa a cikin ɗaki yana ta kuka. Maka wannan jin daɗin, sai suka ce maka wani abu ne wanda in ka same shi tamkar wata aljanna ce, in ka shiga ba za ka fito ba. Ka fahimce ni? To in suka ce maka ma'arifa, duk wanda ya so ni ko ya ganni sani na soyayya ta girmamawa, an fahimce ni, gani irin na karɓa, to wannan mutumin zai san Allah. To in ya ce zai san Allah, ba kowa zai fahimta ba. Sai ya yi amfani da ramzi, sai ya ce wannan mutumin ai kamar ya shiga a jannatul khuldi ne. To ba ka ji shi a can kuma a wajen wazifa ko in an gama wazifa ba ga addu'ar sanan ba, Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Almajiransa da ya faɗa wa ya ce idan kun ganni za ku shiga aljanna, kuma suka ji shi bayan wazifa yana roƙon aljanna, me za su ce masa? Za su ce ya haka, ya aka yi abin da mu in mun gan kamar riga mun samu, kuma muka je kai ma kana roƙon sa har yanzu. An fahimce ni? Sai ya sa sai Shehu Atiku sai ya rubuta littafin Tahsilul Amani fi ma'ana qawli shaykh wa man yuhibbuni, Tahsilul Amani fi ma'ana qawli shaykh wa man yuhibbuni wa man ra'ani.
Wa man ra'ani shi ya faɗa a cikin sunan littafin. To a nan yayi jawabi ya ce ai wannan ma'anar aljanna ce ta bayan Allah, ta sanin Allah, kamar yadda Allah yake cewa min dunihi ma jannata ne, sai suke cewa akwai jannatul ma'arif, akwai jannatul zakari. Kaga wannan maganar wanda ya ɗauke ta a zahirinta sai ya tafi akan cewa ai kawai Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya gashi ya zama dan aljanna. Sai ka ji an ce su Kwame Nkrumah sun gashi ai ba su shiga aljanna ba tunda sun mutu ba, haka da sauran maganganu da sauransu. To abinda nake so na faɗa mana, idan aka ce az-zahiru shine abin da zai iya ɗaukan wata ma'ana wanda ba ma'anar da ka gani ba. Sai ce kal asadismu wahidin sibai wa qad yura lirrajuli shuja'i. Kal asadi, kamar asad zaki, ismu wahidis sibai suna ne na ɗaya daga cikin namun dawa, ko ba haka bane? Wa qad yura, amma kuma ana ganin wannan sunan ya dace a jingina lirrajul shuja'i, ga mutum jarumi. Sai ya ce ra'aitu asadan, safatu asadan, qabaltu asadan, takallamtu ma asadin, ko? Sai kuma ma'anar ta zamanto sai a ce ta za ka yi magana da zaki? Sai ce a wannan zahirin maganar ka ɗauka, amma tawilin maganar wane ne yayi kama da zaki. To kuma wannan sai ya ma dogon bayani tukunna zaka fahimta. An fahimce ni? Zaka kula da cewa wannan jawabin kamar yana da alaka da al-mujmalu wal mubayyanu. An fahimce ni? To amma az-zahiru kuma shi zaka kira shi. والظاهر المذكور حيث أشكل مفهومه فبالدليل أولا. Shi duk wani zahiri, duk wata magana da zaka ganta az-zahir al-mazkur wanda aka ambata, haisu ashkala, duk lokacin da ya zama ya rikita kwakwalwarka. In magana ta zo sai ta rikita kwakwalwarka, ba za ka iya ganewa ba. Mafhumu, ma'anar wannan maganar, fa bid dalili uwila, ana tawilin ta ne da dalili. To shi kuma tawili sai zama fassarar da aka aje. Kaga yanzu ya shigo al-mu'awwal kenan. Tawili shine fassarar da aka ajiye wa magana. Kai a wurinka ga yadda ka san shi, amma kuma tawilin wannan maganar abu kaza take nufi. To wannan zamanin shi kuma da muke ciki, shi kansa tawilin ma mutum bai sani ba fa. Idan aka zo aka ma tawilin jahilcinsa sai ya ce ƙarya ne, ta ƙiya ce. Kwanan nan da Maulana ya karatu a na National Mosque, wannan matsalar da aka yi ta dambarwa a kanta, ya zo ya yi sharhin hakikanin abin da yake nufi, ya tabbatar wa waɗanda suke suka aka yi jahilci ya kai su zuwa ga wannan abin da rashin sani, amma ga yadda matsalar take. Sai kawai suka dawo sai ake cewa malam ya janye fatawarsa. Ko ba haka aka yi ba? Sai aka ce ya janye. Sharhin abin da baka sani bane ba aka yi maka. An fahimce ni? Zahirin magana ce da ka kasa riska, sai aka ma tawilinta yadda zaka gane. Sai ya ce a'a, waccan ta farkon ce da bai fahimta din ba ita aka janye, sai aka kawo masa. An kun fahimce ni? Wanda bai fahimta din ba ce aka janye, sai aka kawo masa wata daban. Kaga kuma abu na biyu daga cikin illoli na masu da'awa a wannan zamanin, cikin abin da ya shafi al-mu'awwal, wato mutum ne zai faɗi magana ko a cikin wani littafi za a faɗi magana kamar littattafan bayan Allah. Sheikh Usman ibn Fodi yana magana yana cewa kar ka karanta littafin sufaye sai ka san a cikin ilimin su kana iya bambancewa az-zarratu wal fil. Kana iya bambancewa tsakanin me suke nufi da mecece ƙwayar komayya cikin ilimin su, menene alfil giwa cikin ilimin su. Amma in ka san baka iya bambancewa ilimin su, yace bid'a ce muharrama, bid'a ba muharrama, ka ɗau littafin su ka karanta. Yanzu zaka samu wanda bai taɓa zuwa majalisin sufaye ba, bai taɓa zuwa ba, bai taɓa zuwa gaban wani tsayayyen malami na gaske a wajen sufaye ba, sai je ɗauko littafin sufaye sai ya karanta, sai ya ce na gano kaza. Me ya gano? Abin da ya gano shine abin da kwakwalwarsa za ta iya ɗauka da kuma abin da jahilcinsa ya ingiza shi zuwa gare shi, amma ba abin da ya gane.
Sai ya yi magana, sai sufaye su zo su ce masa wannan maganar fa ba haka ake nufi ba. Sai je ya samo wani jahili cikin sufayen wanda bai karanta sufanci ba, bai kuma san sufancin ba, ya samu littafin bayan Allah sufaye ya fassara shi da jahilci, sai ya ce to ai wancan jahilin abin da wanda ya faɗi wannan jahilin shine baya taqiya. Masana haƙiƙanin tafiyar kenan. Masu ilimin da kuma suka zo suka fayyace masa me ake nufi, sai ya ce a wannan masu taqiya ne da ɓoyewa gaskiya. To duk wannan yana ɗaya daga cikin jahilci. Mu'awwal shine duk abin da kake tsammanin bai da fassara, idan wani ya zo yana da fassara a wajensa. Duk abin da kake tsammanin ba shi da fassara kai a wurinka, idan wani ya zo zai iya fassara maka shi. Shi yasa lokacin da aka yi sharhin Ar-Rahmanu alal arshi istawa, wanda Maulana ya fassara shi akan cika ta halitta, wasu suka ji abin kamar bakon abu. To amma shi anan shine suka ce maka fa bid dalilu uwila. Shi ai tawili ba a yin sadaka, ba kawai zuwa mutum zai ce maka fassarar abu kaza kaza ne. Yanzu ɗazu da nake fassarar ma'arifa ita ce aljanna, ba a cikin Madarijus Saliki ne ko Ibnu Taymiyya yake faɗa wa su Ibnu Qayyim ba? Ibnu Qayyim yana faɗa, yana malamin su Ibnu Taymiyya ya faɗa musu inna fid dunya jannatun man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. Ya ce musu a duniya akwai wata aljanna wanda bai shige ta ba ba zai shiga ta lahira ba. Suka ce masa wata aljanna ce? Ya ce musu sanin Allah, ma'arifa. Kaga tun lokacin su ana kiran ma'arifa da me? Da aljanna. An fahimce ni? Wato duk abin da ka ji an ce an yi tawilinsa, za ka ji wasu suna cewa ai yan ɓangare kaza sun fiye tawili. Ilimi ba shi ke kawowa tawili. Ilimi ba shi yake kawowa tawili. Wanda bai da ilimi, to da me za ka yi tawili? Babu shi ba tawili. Kamar ka ɗauko nassi ne ka since shi gaba ɗaya, ka ce wannan mahaɗinsa abu kaza ne, wannan abu kazansa abu kaza ne. To shi kuma wannan sai mai ilimi ne zai yi. Mutum zai iya noma gonar rake, amma ba zai iya sayar ba. Ko ba ka iya gonar rake, sai ka ɗauko ka kawo kamfani, kai dai ka yi dakon kayan. Wannan shine nassi, maza gashi nan akan ka ka haddace shi. Amma sai ka zo wajen ma'abota ilimi, injiniyoyi, sai su ce maka to rakenka a zuba shi a gu kaza, a wanke shi da abu kaza, a zuba cikin kaza, a ware dattin, a ware citan, a yi kaza, a yi kaza. Daga baya kana zaune sai ka ga abin da ka zo da shi a matsayin rake an fito ma da shi a cikin buhu da sunan me? Da sunan shuga. Da haka tawilin abu, fassara shi da buɗe shi dan amfanuwa, ilimi ne yake haifarwa. Jahilci ba zai taɓa warwarewa abu yadda yake ba. Wasara ba'da zalika tawili muqayyadan fil ismi bid dalili. To shikenan sai ya zama wannan tawilin an kayyade shi da sunansa az-zahiru bid dalili. Shine fil ismi bid dalili da ya ce, sai ya ce ai wannan zahirin wannan magana bid dalili. To in ya ce az-zahiru bid dalili a mustalah na malaman usul, suna nufin abin da tawilin sa ya fito a fili da dalili, da ba a gane shi ba, amma yanzu an yi fakkinsa da dalili, to an gane ga abin da yake nufi. Ina ga alhamdulillah shi ma mun zo ƙarshen wannan babin. To za mu ɗan huta kaɗan, a ɗan sha shayi, a ɗan sarara, ko kawai mu ci gaba ba ƙaƙƙautawa? Eh? To gashi muna da sauran minti 15, ina ga bai kamata mu tsaya ba. Minti 15 ne ya rage mana. Allah ya ba mu ikon kammala babul af'al. Ya salam. Na so a ce za mu je har babun nasi, sai mu tsaya a ta'arudul adulla. To amma ba komi, za mu shiga babul af'al. To da ya shiga, da ya gama bagana akan al aqwalu, tunda bayani akan al-mubayyan, al-mujmal, al-kasu, al'am, duka wannan bayani ne akan aqwal, akan qaul ba fi'il ba, akan maganganu ne, ya ake hukunci, ya ake mu'amala da aqwalu.
Me yasa ya fifita aqwal? Saboda a wajen malamai al aqwalu su ne gaban af'alu. Nassin da ya zo, sunna ƙauliya ita ke gaban fi'iliya. Sunna ƙauliya ita ce ke gaban fi'iliya. Nassi ƙauli shi ke gaban fi'ili. Dalili, shi fi'ilu yana buƙatar tawilat. Zai aikata sai kawai wani malamin ya ce wannan hususiya ce, bayan shi bai halatta kowa ya yi ba. Ɗabi'ar fi'il kenan. Zai aikata, wani zai ce maka kawai al'adar garinsu ce. Shi ne rigiman da ake ta yi a kan abubuwan, sai ka ji wani ya zo ya ce ya dage a kan, sai an zo wani sai kai da Allah al'ada ce wannan. Ko kamar masail na su gemu, na su ɗangala wando da sauransu, sun rawani da sauransu. Wani zai zo ya ce maka kawai wannan al'ada ce, wani kuma zai zo ya ce maka a addini ne. Saboda me? Saboda shi fi'lu yana buƙatar ta'wilat da yawa, saɓanin a ƙaulu. To shi yasa suka gabatar da ƙaul akan alfi'l. Kuma la'alla zai faɗa, sai suke ganin cewa fi'il ɗin ma yana zuwa ne a matsayin taksisin ƙaul. Ya faɗi wani abu sai ya aikata wani abu, sai a ce a to wannan abin da ya aikata yana nuna banda kaza da kaza. Misali, wajen biyan buƙata, la tastaqbilul qiblata wa la tastadbiruha, ko kada ku fuskanci alqibla yayin biyan buƙata, kada ku juya mata baya. Sai ga Abdullahi dan Umar yana cewa ya gan shi a cikin bayi na gidansa ya kalli alƙibla, sai aka ce a to ashe idan kana wani magewayi to banda shi, banda cikin magewayi. To kaga wannan fi'il ne yayi taksisin ne, yayi taksisin qaul. An fahimce ni? Da buɗe wannan babi da faɗin af'alu baha sahibi shari'a jami'uha mardiyatun badi'a. Ayyukan manzon Allah ma'abocin wannan shari'a, jami'uha dukkan ta mardiyatun abar yadda ce, badi'a kuma ƙayatattu ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, wannan abin abin yarda ne kuma ƙayatacce ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa aikata kuskure ba, bai taɓa kusantar inda kuskure yake ba, bai yi kuskure ba ballantana ya aikata laifi. Nabiyuna al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'am. Shine annabinmu mai umarni mai hani, ba wani wanda ya kai shi biyayya ga Allah cikin in Allah ya ce ayi, annabi ya ce eh, in Allah ya ce a'a, manzon Allah ya ce a'a. A cikin dukkan halitta babu wani wanda ya kai sayyidina Rasulullahi. Wannan babi an buɗe shi da kalma mai daɗi. Wa kulluha imma tusamma qurba fa ta'atun. Nawa ya goge.
أو لا ففعل القربى.
Na'am. Yace wa kulluha imma tusamma qurba, ya ce dukkan ta wato za ta kasance qurbatun, kusanta ne, wato kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba wanda ba biyayya ga Allah ba, kowace ibada ce, ko dai ta zama dukkan ta kusantar Allah. Fada'atun ko awwalan fa fi'lul qurba ko Aula nawa ya goge ne.
أو لا فعل. أو لا فعل القربى.
Aula fa fi'lul qurba, wato fada'atun ko dai ya zama biyayya ne ga Allah aula, ko kuwa ba biyayya ne ga Allah ba, ya zama wani aiki ne na al'ada, ko dai ya zama ibada ko ya zama aiki na al'ada. Fa fi'lul qurba, to kaga ayyukan da suka zama na kusantar Allah din, minal khususiyyati haisu qama daliluha ka waslihi siyama. To yanzu ya fara bayani akan na kusantar Allah din. Wato ayyukan da manzon Allah ya kashe biyu ne. Akwai wanda na da'a ne ga biyayya, Wato wasu na ganin cewa dukkan ayyukan ma gaba ɗaya ba wani abin da manzon Allah ya yi wanda ba kusantar Allah ba, hatta numfashinsa sallallahu alaihi wasallam ambatan Allah ne. Ko inna aina ya tanamani wa qalbi la yanamu, ya ce ido dai yana bacci amma zuciyata ai tana nan tana munajati da Ubangiji, ba ta bacci. Da haka in kaga yayi tako cikin biyayyar Allah ne, duk abin da yayi cikin biyayyar Allah ne. Shi yasa kowane motsinsa sallallahu alaihi wasallama sai ya zama shari'a ne, duk abin da ya aikata sai ya zama abin kwaikwayo ne a cikinsa. Manya-manyan magabata idan suka zo, duk inda suka ji an ce ya taka, ko su Abdullahi bin Umar, in an ce ga manzon Allah ya bi ta wata hanya, to ta wannan hanyar za su. In an ce ya huta a wuri kaza, to a wannan wurin zai huta. In an ce ya yi sauri a wani waje, to a nan shi ma zai yi sauri. In an ce ya dan kwanta ya dan yi kishingida a wani waje, to shi ma in ya zo sai ya kishingida. Shine Maulana Sheikhul Islam in ya je ko zaka je in ya je ko daga kafa yayi a Makka ko a Madina, sai ya ce Allah ya sa na ajiye ta inda masoyina ya ajiye ta. Wato suna iktifa'in hatta inda kafafun suka taka ya zamanto ya dace da inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka. To min al-khususiyat, yana daga khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokacin ayyuka na qurba din, haisu qama dalilu, ta yadda dalilin wannan aikin zai tabbata, ka waslihi siyama, kamar yadda yake wisali na azumi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin wisali na azumi, amma kaga wannan wisalin da yake yi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake banta, ko banda kowa, ba wani wanda zai yi wisali na azumi. To ba ma wanda zai iya. Azumi ne kwana 3 ake yi, babu ci babu sha, babu sahur babu buɗe baki. Za a jera kwana 3 ba sahur ba buɗe baki. Suka fara suma, nan suka fahimci cewa ba za su iya ba. Ya ce musu to ai dama wannan aiki na ne ni kaɗai, abitu inda rabbi yut'imuni rabbi wa yasqini, ai wurinsa nake kwana, shi ke ciyar da ni ya shayar da ni. An yi tafassara akan to yake kwana kamar yaya, ya yake ciyar da shi, a ko daga gidan aljanna ne. Amma fassara mafi daɗi suka ce in yana cikin halin ganawa da ubangijinsa sallallahu alaihi wasallama, da abinci da abin sha, shauƙin bautar Allah yana mantar da shi waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Idan haka baya buƙatar sai ya ci ko sai ya sha, shauƙin su ya mantar da shi duk wani abin da ba Allah ba. Wazkur rabbaka iza nasita, suka ce ai iza nasita man dunahu, ka kusaci Ubangiji ka ambace shi in ka manta wanda ke koma bayan Allah. Suka ce iza nasita man dunahu kenan. Da haka in ya fara bautar Allah to ya manta da duk abin da ba Allah ba, sai ya zama da ci da sha duk sun shigo ciki. To wai ana tabbatin to daga ina ke samun abinci, har mamaki da ke yi. Wanda aka rasa ruwa aka kawo mara koko ya sa hannu ruwa ya fito ya shayar da mutum 1000, ina za ka binciki ina ruwa yake a jikinsa koko daga ina ruwa yake? A in ga ya sha ruwa shari'a ce. Wanda za a ji yunwa a kawo masa gurasa 3 ya sa hannu mutum 3000 su ci su ƙoshi, a leƙa cikin akwashin a ga har yanzu gurasa bata ƙare ba ko ƙwaya ɗaya ba a ci ba, in aka ji ya ce ba zai ci ba, ai babu ruwanka, babu bincike.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru illa bi nafsihi. Dan haka ka waslihi siyama a wa haisu lam yaqum dalilu wajab. To idan ko ya zama babu wani dalili da ya nuna cewa wannan aikin da annabi yayi ba kususiya ba ne, in babu dalili wajab, wasu malaman suka ce to ya zama wajibi sai kowa yayi. In dai ba a ce kususiya ba ne, wasu malaman suka ce a to wajibi ne sai kowa yayi. Wakila mawqufin, wasu suka ce a'a, a dai tsaya tsakanin wajabci din da istihbabi, ko dai ya zama mustahabbi ko dai ya zama wajibi, wanda ba kwa buƙatar na bambance tsakanin waɗannan guda biyan. Wasu suka ce sai a tsaya tsakiya. Wakila mustahab, wasu kuma suka ce a'a, mustahabbi ne dai,